Yukhaffifu anhu musaba. Babu laifi
Kai yaran ne ga
an yukawwina ahlul balad, mutanen wani gari ko unguwa ko wani yanki ko wani masallaci ko dai wata jama'a ne haka, min al-ikhwatil muslimin, daga yan uwa musulmi, an yukawwina bi ma'ana su yi ƙoƙarin haɗa sundukan, wani akwati, wani box. An ce masa akwati ne ba wai dan lalle sai an kawo akwatin ba.
Na'am.
Ma'ana ko da wani akawun ne za a buɗe ko yusahimuna fihi, da za su riƙa donation a cikinsa, musahama, kowa ya ba da donation ɗinsa, amma wato bi nisbati iradatihim ash-shahriyya, da gwargwadon iradatihim ash-shahriyya, iradat irin incomes ɗinsu da ke zo musu a wata, ko kuma ma'aikata ne kenan misali, ko kuma ko da 'yan kasuwan ne ma dai, me za su bayar ko duk wata ko duk sati, aw hasba ma yattafiquna alayhi, ko kuma dai da gwargwadon abin da suke agreement a kai. Kowa ya dace da zan duk wata zan ba da 10,000. To amma wa min musahamati kulli fardin bi nasibin mu'ayyan yakununa fihi sawa. Wa min musahamati kulli fardin, daga kowane donation na kowane ɗan cikin tafiyar, bi nasibin mu'ayyan, zai ba da wani kaso ayyananne, amma ya kununa fihi sawa, za su zanto daidai da daidai. Wato kowa zai ba da 10,000, kowa zai ba da 5,000 misali duk ƙarshen wata. Ina fata mun gane. Kar wani ya ce shi da zai bayar, wannan misali ma da yake bayar, tunda akwai manufa ta yi, kowa ya ce biyar zai bayar misali ko shida. Ala an yakuna hadha sunduk, akan shi wannan akawun ko sunduki zai kasance ne waqafan khasan lil ikhwatil mushtarikin, waƙafi ne na musamman da ya shafi ‘yan uwan da suka yi musharaka, wato duk wanda yake cikin wannan donation ɗin shi za ta shafa. Ina fata mun gane.
Na'am.
Kamar nazala bihi hadisu dahari, duk wanda wata musiba ta afkowa mutum, na ce hadisu dahar, abinda zai zo unexpected, ba zato ba tsammani, kamar ne ka harikin, kamar gobara, au da ya imanin, ko tozartar wata dukiya, au isabati badan, ko ka haɗu da wata musiba a jiki, ko fiye min, sai a bashi daga cikin wannan kuɗin ma yukhaffifu bihi musaba, abin da zai rage masa raɗaɗin abin da ya samu. Ina fata mun gane.
Na'am.
Wannan shine abin da muka yi ƙoƙarin haɗawa kwanan baya, kuma har yanzu mun shirya wani akawun cewa ya kamata a yi ƙoƙarin shirya irin wannan abu daga cikin ɗan uwa da ake tare da su. Ba wani za mu taimaka da waje ba, wannan ba na taimakon wani ba ne a waje, a'a, na wanda muke tare da su da duk wanda ya shiga harkar. Sannan ba duk wata ne aka ce ko za a raba, a iya shekara 2, shekara 2, shekara 3 ana tara kuɗin, shekara 5, idan ba wata musiba da ta samu da ke ciki. Amma duk sanda wani bala'i ya samu wani wanda abin da ya fi ƙarfinsa, ya wuce hankalinsa, ko rashin lafiya da abin ya wuce tunani, ko wani bala'i da ya taso mishi, ko gobara, ko karyewar jari, kaga sai a taimaka mishi. Tunda dama da kuɗinsa a ciki, to ba wai dan za a bashi ba ne dan da kuɗinsa a ciki, a dama dan shi aka shirya, dan yayi tarayya.
Kai kuma in musibar ba ta same ka ba, kar ka ce ai ni ba a bani ba.
Na'am.
Dama kai kayi ne dan Allah, dan ka taimaki yan uwanka. Ai ba fata ake musibar ta same ka ba. Amma mun taimaki juna ne ta hanyar ba wai sai bala'in ya samu mu ɗauko hula ko akwata ana zagawa a samu 2,000, 3,000, alhali za mu iya ba shi 300,000, 400,000 ya rage halin da ke ciki. A zuwa sai wala ga abin da aka samu ta kure, an samu 10,000, mai 10,000 za ta yi. Na fata mun gani.
Na'am.
Malam ya ce.
Assalamu alaikum. Malam, kamar wannan yayi kama da inshora kenan. Wanda kamfanin inshora suke su, amma nasu akwai misali idan mutum ya yi rijista da kamfanin, za a ce adadin shekara kaza duk wata masifa da za ta samu mutum, ko da ya haura adadin kuɗin da mutum ya yi donating, to za a ɗauke masa adadin. Misali in ya yi rijista kamar shekara 2.
Zai iya kama da inshora, iyaka dai wannan ba kamfani ba ne, ko yan uwa ne musulmi suka za su yi.
Na'am.
Malam, kamar wanda ya danganci irin biki ko suna.
A ba za a shigar da wani.
Na'am.
In ka shigar da wani za a samu matsala, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Tunda wani sunan zai iya zo masa a shekara ta biya masa, ko biki ya zo masa, sun aurar da wancan, ga wani ma ya taso, kuma nawa za ka ba shi bikin yarsa ko abin nan. Amma inda a ce ko da a bikin ne yana cikin halin da irin situation din da la haula wala quwwa, za a iya taimaka masa a cikin misali, amma ba da wannan zai sa rage auren yarsa ba.
Na'am.
Amma sai aka fahimci ko ana ta ɗagawa, ana ta ɗagawa saboda shi halin da ke ciki, wataƙila ma angon yana nema ya fasa auren, kaga wani yana buƙatar gudunmuwa. Allahu a'lam.
Malam, kuma shi wancan kamfanin inshoran fa, idan shekara 2n da mutum ya yi rijista ta ƙare, kamfanin zai riƙe kuɗin ne, ya zama mallakarsa.
Ban gane ba.
Misali in mutum ya yi rijista saboda ko hatsari ko rashin lafiya ko wata buƙata ne ta emergency ta gaggawa, kamfanin zai ɗauki nauyinsa. Duk abin da ya same shi na shekara 2n ba, amma kuma in ya haura shekara 2n kuma, ko ba abin da ya same shi, kuɗinsa sun mula, sun mula kenan.
Idan ya shekara biyu, wannan kuɗin ya expire, su za su riƙe,
Sai dai ya zo ya ƙara sabuwar rijista.
sai ya ƙara rajista.
Na'am.
Na gane. To malam ya ce ghayra annahu yanbaghi mulahazatu ma yali, sai dai yana da kyau a kula da wannan abubuwan da za mu faɗa. Na farko, idan an tashi za a tsara wannan, an yanwiya al-musahim, shi wanda zai ba da donation din yayi niyyar bi musahamatihi, ta hanyar wannan donation da zai bayar, wajh Allah, kawai shi Allah ya nufa, ba dan a bashi ba, li yuthaba ala zalika, dan a bashi lada akan haka, dan Ubangiji ya bashi thawab. Na biyu, an tattahida fihi al-maqadir allati tumnahu lil musabina kama haddadat ansibatu musahamin bihaythu yakunu qa'iman ala al-musawati tamma. To nan ma ga wata ka'ida: idan wani musiba ya samu ɗan ciki, to a ƙayyade wani amount da aka ce za a bashi. Abin nufi na kowa ya misali, in aka ce duk wanda musiba ta same shi za a bashi 200,000 ne, to duk wanda musiba ta same shi ba zai wuce wannan ba, kowa 200 za a bashi. Ina fata mun gane.
Na'am.
Sannan wajen saka donation din shi ma ya zanto daidai da daidai, kada ya zanto wancan an bashi 200, wani a ce 100 za a bashi, ko kuma wani a ce 300 za a bashi. Shi ne ya ce an tattahida fihi al-maqadir, abubuwan da aka kaddara za a bayar, allati tumnahu lil musabina, wanda za a bayar ga wanda musifar ta same shi. To shine an tattahida, ya zanto equally, ta yi daidai da daidai, a sami equality a kai, kama An sibatan musamman, kamar yadda ƙungiyar ta haddade iya nisabin masu ba da donation ɗin abin da za su bayar, bi haisu ya kunu ƙa'iman, ta yadda abin zai kasance ne ƙa'iman alal musawa attamma, ya tsayu akan daidaito gaba ɗaya, totally za a bi shi akan daidaito. Na fata mun gane. Abu na uku, la mani'a min tanmiyati amwali as-sunduq. Babu laifi kuma wannan kuɗi da ake tara, alal misali an shekara an yi ko shekara 2, watakila mun tara kuɗi ya kai miliyan 2 a akawun ɗin, haka ne ko? To babu laifi a nemi wata hanya yadda za a yi juya wannan kuɗin ya riƙa ƙaruwa, ba sai lalle kan wannan abin da yake shigowa daga ɗan ciki ba. In akwai wata hanya shine babu laifi. Tanmiya shine a riƙa istismar, me za a ce mishi?
Juyawa.
Juyawa da ƙarar da shi, wato a sa ya riƙa ƙaruwa shine tanmiya. A riƙa ƙoƙari yadda dukiyar za ta ƙaru bil mudarabati tijariya, ta hanyar mudaraba wal muqawilat ko muqawalat. Da mudaraba da muqawala duk kusan ɗaya ne. Shine ya za a bai wani kuɗi ya je ya juya, in ya juya ya samu ja, ya samu riba, ya kawo a kamfani misali, ko ya kawo gida kaso kaza. Shine mudaraba tijariya. Wal muqawalat al imraniyya, da kuma muqawala shi ma dai ba da kuɗi domin ko gini, harkar gini, ko raya wani abu, ko gona, ko wani abu, shine imraniya. Ma'ana wancan noma zai yi, wancan wani gini zai yi wanda zai ko zai gina gidajen sayarwa ko wani abu haka wanda zai samu riba ya kawo gidan. Wannan dai za a yi da gwargwadon yadda aka amince a bashi. Wal amalin sana'iyya al-mubah, da dai sauran wasu ayyuka na sana'a wanda ya halatta. Na fatan mun gani. Kamar ko sana'ar goro zai yi, ko dai wani abu, ko yana da kamfanin kai wata ne, ko kaza ko kaza. Amma da ya ce wannan abubuwa guda uku za a iya yi su.
Malam, ba za a iya yin duba da girman masifar da ta sami wannan ta fito wannan ba wurin ba?
Idan akwai ittifaqi, yarjejeniya tsakanin yan ciki, za a iya cewa an yadda da gwargwadon musibar mutum a bashi ba san in kowa ya amince da sa hannu shi. Allahu a'lam. Sai bai'ul laham bil haiwan. Bai'ul laham bil hayawan. Ina hukuncin sai da nama da dabba? Malamai dai sun ce kama cikin Muwaɗɗa Imam Malik, ya juzu bai'ul laham bil laham, sai da nama da nama za a iya sayarwa. Me ma'ana sai da nama da nama? Kana da nama kamar ɗanye, ka siyo wani naman ɗanye da naka naman, kamar musaya ke. Sawa'un ina da naman sa, a je a saka a kilo, a je a bani naman kaji shi ma a sa shi a kilo, nauyi nauyi.
Subhanallah.
Ina fata mun gane. Ya zanto nauyin su ɗaya, suka ce za a iya yi nama da nama, bai laham da laham, ko da jinsi ya bambanta. To amma sai a nan ya ce ya harumu bai'ul laham bil hayawan min jinsihi. Haramun ne a sai da nama da dabbar da take jinsinsa ne, nau'insa ne. Ma'ana akuya da naman akuya da naman akuya, naman akuya Da dabbar da take da rai, shine bil haiwan. Naman akuya ne da ni, a zo a sayar min da wata akuya mai rai, in ba da wannan nama. Ko naman sa ne, in bayar a bani wani sa mai rai, amma ni mai na bayar nama. Shine bai'ul laham bil haiwan min jinsi, li'annahu sallallahu alaihi wasallam naha an tuba'a shatu bil lahm. Annabi ya hana sai da akuya da nama. Abin nufi sai da akuya da nama, ka ba da akuya a baka nama, ka ba da tinkiya a baka nama, ka ba da rago a baka nama, shine bai'u shat bil lahm. Wakila, wasu ka ce ya juzu wa in kana min gairi jinsi. Wasu ka ce a zai iya halatta ko da ba na jinsinsa ba ne, ko da ba na jinsinsa ba ne. Fa in kana min ma'kulin fa qawlani. Fa in kana min ma'kulin fa qawlani. In daga naman da, wato naman da ake ci ne, watakila da wanda ba a ci, to shine aka ce akwai maganganu guda biyu. Al'azhar, abin da ya fi fitowa fili cikin maganganun, annahu la yajuzu aidan, shi bai halatta li umumil khabar, saboda wancan labarin da annabi ya bayar, wancan hadisi. Wakila, wasu ka ce a yajuzu, ya halatta, kiyasan ala bai'ul laham bil laham, a matsayin an yi kiyasin sai da nama da nama. Ina fata mun gaya. Wa in kana ghayra ma'kul, idan za a yi canjin da naman da ba a ci ne, fa fihi khilafun aidan. Wannan akwai saɓani. Warraju a cikin abin da ya fi shine haramun. Wato ka so na ka ba da naman da ake ci, ka karɓo naman da ba a ci, wannan laifi ne, haramun ne. Amma naman da ake ci, da ya ce ya juzu wa in kana min gairi jinsi, naman da ake ci ko da ba jinsin su ɗaya ba, ya ce to wannan za a iya yi matuƙar ana ci, kamar saniya ɗin da kuma da Da na Ok, naman a ai naman da mai yake magana, naman saniya da kuma naman akuya, ko naman akuya ɗin da naman kaji.
Nama. Nama.
Kaga kowanne ba jinsin su ɗaya ba, amma dai ai wancan ana ci, wannan ma ana ci. Shine ya ce wasu ce ya halatta wa in kana min gairi jinsihi, in ba jinsi, ko da ba jinsin sa ne. Wa in kana min ma'kulin, in daga wanda dama ana ci ne, kamar na kaji ɗin, shi ya ce kaulani. Al-azhar annahu la yajuz. Akwai maganganu biyu, sun ci a iya, sun ce ba za a yi ba, amma abin da ya fi fitowa fili, mala ya ce ba za a yi ba saboda wancan shati na ha'anta ba a shati billah. Wakila ya juz, wasu ce a ya halatta kiyasan ala bai'ul laham billah, kiyasi akan halaccin sai da nama da nama. Wa in kana ghairu ma'kul, in kuma da ba a ci ne, ya ce fa fihi khilaf aidan, warajihu at-tahrim, li'annahu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hana an bai'ul lahm bil haywan, sai da nama da dabba mai rai. Rawahu Abu Dawud. Al-imam Abu Dawud ya rawaito, lakinnahu mursal, sai dai hadisin mursal ne. To, hadisi mursal yana daga cikin hadisai da ifai tun da bai cika sharadi ba, ma'ana an sami yankewar isnadi, wa aka ɗauke kai a ciki sahabi ne. Kamar da mun sha faɗa, akwai mu'allaq, akwai munqati'un, akwai mu'dal, akwai mursal. Mu'allaq wanda aka cire tun daga ƙasa, daga farko malamin hadisi ya cire malamin shi. Idan ya kwashe gaba ɗaya ma bayan cire malaminsa, sunansa ne Mu'allaq. Idan ya faɗi malamin shi a tsakiya sai aka ɗauke wani ba a faɗa ba, ya zama munqati. Idan guri biyu ne aka yanke din amma a jere, ya zama mu'dal. Fal mu'dal saqitun wa ma ata mudallasa naw'ani. Idan kuma ba a jere ba ne, guri biyu ne ko guri uku ko huɗu ko kaza, ya zama kawai munqati da gwargwadon yadda yake. Munqati fi mawdu'aini ko munqati fi salasati mawadi ko fi arba'ati mawadi, da gwargwadon inda aka ce, inda ba a layi ba. In ko sahabi aka ɗauke, sunansa mursal, hadisi ne mursal. To da mu'allaki da munqati da mu'dali, wannan duk malamai ba su aiki da su, sai dai idan mu'allaq din a irin su cikin Bukhari yake, in ji Imam Nawawi, kuma an ambace shi bi sigatul jazm. Idan an ambace shi bi sigatul jazm, shine an ce qala wani wa qala Rasulullahi. Kaga wani shine sigatul jazm. Sigatul tamridi kuma a ce warwiya wa zukira wa yurwa wa qila wa yuzkaru, a matsayin mabani da masu an ce, an rawaito, an ambata, wa yuhka, an hikayanto, wannan ba a karɓar ruwayarsu, domin dalili ne da ke nuna shi ma mai faɗar a gurinsa bai inganta in ka ya ce wakila. Amma ta'aliqat na Sahihul Bukhari bi sigatul jazm, Imam Nawawi da Ibn Hajar ya ce waɗannan duk ingantattu ne. Me dalili? Dalili na farko, malaman hadisi sun gina akan in sun faɗa hadisi mu'allaki bi sigatul jazm, kuma aka san ba masu wasa ba ne irin su Bukhari, suna nufin ya inganta a gurin su. Kawai quotation ne, malami yana wa'azi ya ce annabi ya ce, ba sai ya kawo isnadi dan gamsuwa da hadisi ne. Abu na biyu, za ka same shi ko dai a cikin Bukhari ko a wani littattafai nasa da isnadi ciki, ji Ibn Hajar. Ko kuma Ibn Hajar ya yi taghliqut ta'liq. Taghliqut ta'liq shine duk wayannan hadisai mu'allakai, Ibn Hajar ya yi ƙoƙari ya samu musu isnadai a cikin littattafan sunna wanda ya inganta. Sai ce wannan hadisi ya inganta a cikin kaza, kamar Musnad Ahmad ko Musannaf al-Imam Ibn Abi Shayba ko al-Imam Abdurrazzaq ko kaza ko kaza, ya yi maka ishara da cewa ya inganta. Shine taghliqut ta'liq. Ala ayyati hal, muna magana ne akan mursal. Sai ce rawahu Abu Dawud lakinnahu mursal, hadisin mursal, ma'ana tabi'i ne sauƙi ce annabi ya ce, bai faɗi wanda ya gaya mishi. Wal mursal maqbulan inda shi, amma mursal to ana aiki da shi, karɓaɓɓe ne a gurin Imamun Shafi. Shafi yana aiki da mursal. Me dalili? Idza tudida, idza tudida, idza u'tudida, ai idza quwiya wa uyyida, idan ya samu ƙarfi da support daga ina? Bi ahadi sab'ati ashiya. Idan hadisin nan mursal ya samu support daga ɗayan bakwai, ya samu ƙarfafa da da'am daga ɗayan bakwai, to yana aiki da shi. Imma bil qiyas, imma bil qiyas, aw qawli sahabi, aw fi'lihi, aw qawli al-aktharina, aw yantashiru min ghairi dafi, aw ya'malu bihi ahlu al-asar, aw la yujad dilala siwahu, aw bi mursalin akhar, aw musnadin wa qad asnadahu Tirmidhi wal Bazzar.
Na'am.
Yace imma bil qiyas, wanda ta hanyar qiyas.
Me ake ce ma kiyasi? Abinda ake ce ma kiyasi, asali addinin Musulunci yana da maraji, yana da reference da yake kafa hujja da su. Abubuwan da yake kafa hujja da su guda uku ne zuwa huɗu. Na farko alkitab, alqur'ani kenan. Sai as-sunna as-sahiha ar rasulullah, hadisin da ya tabbata daga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ana kafa hujja da shi, sai ake kira ad-dalailu shar'iyya, dalilai na shari'a. Abu na uku, ana kafa hujja da al-ijma'u, ijma'in malaman musulunci na kowane zamani, ba a samu wanda ya ware ba. Idan duk malaman musulunci na zamani, na kowane zamani, suka yi ittifaki, ba wanda ya fanɗare ya ce abu kaza haramun ne, kowa ya ce haramun ne, ya gamsu abu kaza haramun ne. Yanzu misali da muke magana banki, ba ittifaki ba ne, ba ijma'i ba ne. Akwai malaman da suke ganin ya halatta, kaga kenan ba ijma'i ba ne. Amma idan duk duniya, malaman duniya, ba wanda ya saɓani ya ce aikin banki da menene Da ajiya a banki haramun ne, wannan ya zama ijma'i.
Ajiya.
Sai a ce wa ajma'atul umma, al'ummar musulmi sun haɗu akan banki haramun ne. Amma ba ijma'i ba ne misali, sai dai a faɗi ra'ayin wa'incan da ra'ayin wa'incan da kowa fahimtarsa, wasu ce ya halatta, wasu ce bai halatta. Wannan ba ijma'i ne. To idan an sami kulluwar ijma'i, to wannan hujja ce da za a yarda a kafa hujja da ita a musulunci. Abu na huɗu shine al-qiyasu as-sahihi, qiyasi sahihi. Qiyasi shine wani hukunci da ya faru ko wata matsala da ta faru a zamaninku amma ba ta da nassi ƙarara, amma ana da wata matsala mai nassi, sai aka ga to wannan matsalar an comparing ɗinta, aka yi muƙarana da ita da waccan mai nassin, za a ga illar su iri ɗaya ce, abin da suke haifarwa iri ɗaya ne. Ina fata an gane. Sai a ce to yadda wancan ya zama haram, wannan ma ya haramta, saboda duk cutar da suke samarwa iri ɗaya ce. Wannan ya zama kiyasi, shine a auna wannan hukunci da wancan, sai a ba wannan ɗin hukunci wanda ba shi da nassi, wanda yake da nassi. Haka huwa al-qiyas, al-qiyas sahih. Na fata mun gane. To saboda haka akwai abubuwan da da dama za su zo a zamanance ba su da nassi, amma idan an yi kiyasi sai a samu musu da nassi, ko a haramta ko a halatta ko a wajabta bil qiyas. Yanzu ka ɗauki gwaji da ake na aure, test ko na wanda za na genotype ko makamancinsa, da aka ɗora shi akan doron sai da shi za a ɗaura aure. Akwai waɗanda suke ganin ai wannan bid'a ne, ai wannan shishigi wa aure ne, ai wannan an zo da wani sharaɗin da lam ya azalillahu bihi ma anzalallahu bihi min sultan. Da mu auren rakin mu da muka yi da can ba ai ba, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, dan me yanzu a kansa za a fasa aure? Dan me har ma an sa rana abu a fasa? Akwai masu yaƙi da abin. Sai a ce na'am, akwai masu yaƙi da abin, amma wataƙila ƙarancin fahimtarsu da iliminsu ne bai kai ba. Ƙila da za a zaunar da su, likitoci su zaunar da su, masana su zaunar da su, malamai su zaunar da su, kuma su yadda za su gamsu da hujjoji, to za su iya yadda. Ba ma ya halatta ba a ce wajibi ne wannan gwajin.
Na'am.
Ina fata an gane. Sai a yi ƙiyasi akan wani abu wanda da can yana da nassin, sai a yi ƙiyasi da shi. Yanzu.
Yanzu misali, ga hadisi karara, annabi ya ce la yurad mumarradun ala musahha, ba a kawo mai ciwo a haɗa shi da marasa da masu lafiya ɗaki guda ko shimfiɗa guda. Na fata an gane. Kuma annabi ya ce firra minal majzumi firaraka minal asad. In kaga kuturo karanta a nakare kamar kaga zaki, kar ka tsaya in ji manzon Allah, ka guje wa kuturu kamar yadda za ka guje wa zaki. Da ka kalli waɗannan hadisai guda biyu, ai babu ko shakka hadisin na nuna in an yi mu'amala a sababin tarayya da mu'amala da gogayya za a iya ɗaukar ciwo, tunda annabi ne ya faɗa. To balantana rayuwar aure, wanda ba ma maganar mu'amala kawai ta kwanciya ne kawai, kila ka juya kanka can, shi ya juya kansa can akan shimfiɗa ɗaya ba. A suka ce akwai cututtukan da a dalilin mu'amalar aure za a iya ɗauka, kamar HIV ko AIDS da makamantansu, ko cutar sanyi ko kaza ko kaza, wani zai iya sa wani. Sai aka ce to ai gwaji don kada wani ya ɗauka. Na fata mun gane.
Na'am.
Ko ciwon hanta duka ana ɗauka a dalilin kana tare da mai shi kuna mu'amala, matar tana da shi ko mijin yana da shi. To haka wannan cutar jini da aka gano a wane group yake, AA ne ko AS ne ko wata tsiya ce, ga shi nan dai. Sai aka ce da kaza da kaza in sun haɗu, AS da AS ne ko?
Na'am.
Malam, ko kuke da wannan matsala? Ana samar da matsala kaza. To in an samar da wani, in ana samar da wannan matsalar, ana samar da mai sikila, sai a ce to kwata-kwata a haramta musu auren. An haramta musu ne a doka da doka ta likitoci da kaza don kar a samar da wata musifa, yara su shiga uku, shi ma mai gida ya shiga uku, kaza kaza da sauransu. To kaga sai a ce to ai kiyasi ne aka yi a bisa wayancan hadisai da annabi ya hana a zamanin shi, ya san ana ɗaukar cuta kuma ya ce kar a yi. Ina fata mun gane. To kaga idan mutum bai san wannan ba sai ya zo ya ta faɗa da abin da bai sani ba. Kuma likitocin nan ilimi ne, kai da baka da shi sai kai shi. Abu ne na bincike. In ka ce ɗaya aka yi aka gaba, sai a ce daɗin ma ana yi, kawai yaɗuwa ne bai ba, ko ba mu sani ba ne sai yanzu ilimin ne. To yanzu tun da ya zo sai mu watsar mu ce kawai mu riƙa auren. Kawai abin da ya kamata a riƙa kiyayewa shine idan mutum ya ga wanda yake so zai aura, to tun farko a fara gwajin tun yanzu Kafin magana ta nisa.
Soyayya ta nisa.
Kana je sai an shaƙu, an shaƙu, shaƙu da ba za a iya rabuwa ba. Dan na ga wani kwanan da suka ce su kawai ai komai ta banzama banzama, su sun amince. An riga an yi nisa, wai so sun ce sun yadda. Allah Ubangiji ya kiyaye.
Amin.
Amma dai wannan ina faɗin wai hujjojin masu cewa lalle a yi, ba wai ina cewa lalle dole hujjar su ta zama ta kore wa'ancan ba. Sai a duba a ga wanne ne ƙarfin hujja. To wannan shine kiyasi. To idan akwai wani kiyasi da ya tabbatar da abin zai Imamu Shafi'i, kuma ga wani hadisi mursal yana sake ƙarfafa sa, to Shafi yana aiki da hadisi mursal imma bil qiyas, kaji ɗaya, aw qawli sahabi aw fi'li, ko kuma bayan ga hadisi mursal sai kuma ya samu maganar wani sahabi ta sake goyon bayansa, ko aikin wani sahabi ya sake goyon bayansa. Ma'ana an samu wani sahabin annabi a matsayinsu na 'yan makarantar annabi wanda annabi ya yaye su, suka yi graduating a hannunsa, to an san albarkarsu ba irin ta sauran mutane ba. Sai ya aikata wani aiki a rayuwa ko ya ba da wata fatawa, sai wancan hadisi mursal yake sake ƙarfafar magana wancan sahabi, Imamu Shafi'i zai aiki da wannan hadisi Saboda ƙarfafar wancan maganar sahabin ko hadisi. Na fata mun gani. Shine aw qawli sahabi aw fi'li aw qawli al-aksarina, ko kuma ma ko da ba ijma'i ba ne, magana ce ta aksarina, mafi yawancin malamai sun tafi akan ra'ayi kaza, kuma ga hadisi mursal ya goyi bayan da zai aiki da shi. Aw yantashiru min ghairi dafi, ko kuma abin yana yaɗuwa ba tare da wani dafi abin da yake kautar da shi ba. Misali kamar shi wannan matsalar da muka faɗa ta sikina, idan aka samu wani hadisi da yake hana irin wannan aure amma mursal ne, kuma sai aka ga cutar na yaɗuwa in an barta ana yi, to zai aiki da shi. Imam Shafi zai ce a tunda hadisi ne da yi a bar mutane kawai sai ta auratayyarsa, sai a ga cutar na yaɗuwa. Aw ya amalu bihi ahlul asari, ko kuma ahalin wani zamani suna aiki da abun, wato mutanen wani zamani suna aiki da abun kuma suka ga ya dace ko babu wani matsala, ga kuma hadisi ya ƙarfafa, da zai aiki da shi. Aw la yujad dilala siwahu, ko kuma ba a samu wani dalili ba duk duniya wadda za ta rusa wannan sai wannan ɗin da ake da shi. Aw bi mursalin akhar, ko kuma ga mursal aka sake samun wani mursal ɗin daban yana sake goyon bayan wannan. Ko da wancan mursal ne da yake ta hanyar mursal, to ga wani mursal ɗin ya sake ƙarfafarsa, sai hadisi ya zamo hasanun ko li ghairihi, saboda da'ifi ne da da'ifi suka sai zama hasanun li ghairihi. Aw musnadin wa qad asnadahu Tirmidhi aw al-Bazzar, ko kuma a samu wani hadisi musnad mai cikakken isnadi kai. Ina fata an gane, ko da da'ifi ne amma ba mursal ba ne, ba munqati ba ne, ba mu'allaqi ba ne, ba mu'dalin ba ne, amma musnadin Tirmidhi ne ko al-Imam al-Bazzar suka rawaice shi, suka isnadinsa. Me yasa ya faɗa haka? Saboda Tirmidhi mutasahili ne, yana da sakaci a gurin malaman hadisi. Al-Imam al-Bazzar shi ma yana da sakaci a gurin malaman hadisi. Abinda ake nufi ne yana da sakaci, yakan inganta waɗansu hadisai, amma a gurin wasu malaman sai su ga kan bai kai matsayin da zai inganta su ba. Shi yana da yarda da yawa da amincewa da yawa. Ina fata an gane. To idan an sami irin wannan, Tirmidhi, Imam Shafi'i yana yin aiki da mursal. Da ƙarshe malam ce akwai bai'ul ina. Nan ya sa aina amma ina ne. An wajen bai'ul ina walaisa aina. Nan na ga ya sa mushi fata. Bai'ul aina, bai'ul ina. Wane irin ciniki ne bai'ul ina? Ina jin mun taɓa karanta shi a baya, cewa wani ciniki ne na wayo da dabara wanda ake ganin kamar cuta ta shiga ciki, rashin tausayi ya shiga ciki. Na zo gurinka, ina so ka bani rancen 50,000 ko 100,000, a matsayin kai ɗan kasuwa ne a shago kana sai da atamfa misali ko shaddodi. Alhaji, ba na ɗan ala rancen 100,000 zuwa ƙarshen wata. Sai ka ce to gaskiya ne ba za ka samu 100,000, amma ga wani yadi ko ga wata shadda zan baka na 100,000. Na fata mun gani. Ka je ka sai da su sai ka samu 100,000. Ƙarshen wata ɗin sai ka kawo mun kuɗi na. Muna ganewa? Sai ka karɓa ka juya za ka tafi, sai ce ka gazo. Ai ni ina ganin ma wahala za ka sha da shaddodin nan. Ko ƙila in ka je sai da su da ma a baka faɗuwa da yawa. Ni.
Abin da zan yi, tunda na bar maka su a 100,000, zan saya a gurin naka a 80,000. Bari in nemo ma 80,000 ɗan in baka. In ya so ƙarshen wata sai ka biya ni 100,000. To kai kuma ganin kana da buƙatar kuɗin, saboda haka sai ya karɓi kayansa, ya je ya nemo ma 80,000, kila dama akwai ta a ƙasa, sai ya je baka 80,000 ɗin ya matsayin ya sayi shaddar kai a gurinka ƙasa da abin da ka saya a gurin shi.
Ya siyar ma.
Wannan shine ina, jama'a, bai'ul ina. Wannan haramun ne, kuma riba ne, kuma wato babu tausayi a ciki. To da shi ɗan adam in ya ga ka matsu, to duk yadda zai kuma ya takura ka sai dan ya amfana da kai. Na annabi sallallahu alaihi wasallam an bai'ul ina li annahu riba. Annabi ya hana cinikin ina saboda riba ne. Wa in kana fi surati bai'in wa shira, ko da yake ya zo a wata hanya da ke nuna ai ciniki aka yi, saya aka saye da sayarwa aka yi. Wa zalika anna al-insana al-muhtaj, yadda abin yake shine mutum ne mabukaci ila nuqudi, yana son kuɗi, yana son cash, yana son nuqud. Yashtari sil'atan, zai je sai wata kadara bi thamanin muayyan, da wani kuɗi ayyananne kamar 100,000 nan da muka faɗa, ila ajalin, zuwa wani lokaci zai kawo ƙarshen wata. Summa yabi'uha, amma sai ya zo ya sai da wannan kadara mimman ishtaraha minhu, ka gani, daga wanda ya saya din daga gurinsa, wanda ya saya daga gurinsa shi zai sake saya da mai bisamanin halin aqal, da wani kuɗi a yanzu wanda yake less than abin da ka saya. Wannan shine bai ina. Fa yakuna al-farqu huwa fa'idatu al-mablagh alladhi akhadhahu za'ida, sai ya kasance bambanci kawai shine wannan fa'idar mabalagin amount ɗin kuɗin da ya karɓa yanzu yanzu, shine kadai abin da ya amfana da shi, amma ya haɗu da asara na an ba shi 80,000 ko 90,000, ƙarshen wata kuma zai kawo 100,000. Wa hadha al-bai'u haram, wannan ciniki haramun ne. Wa yaqa'u batilan, kuma idan ya auku batilan ne, wato ɓatacce ne. An Ibn Umar an annabi anna annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, idza tabaya'tum bil ina, in kuka riƙa yi wa juna irin wannan ciniki, in kuka riƙa yi wa juna irin wannan ciniki, ɗaya kenan. Wa akhadhtum adnabal baqari, wa akhadhtum adnabal baqari, kuka riƙe, wato kuka koma gona kawai. Abin da yake nufi da aznabal baqari, kuka koma bayan shanu, kuka kama huɗa kenan ko? In ana huɗa su ne a gaba. Kuka koma bayan aznabal baqari, wato bayan jelar shanu, kowa ya watsi da harkar da'awa da harkar addini da kai shi inda bai je ba, kuka koma harkar shanu, wato harkar ko dai noma da harkar kiwo. Gashi da halal ne, amma annabi ya ce wa raditum bizar'i, kuka yadda da noma kawai, wa taraktumul jihad, kuka yi watsi da jihadi. To a nan fa sallallahu alaikum zullan, Ubangiji zai sallada muku kaskanci, la yanzu ba zai taba cire muku ba hatta tarju ila dinikum, sai kun dawo addini. Abin nufi, idan musulmi suka watsar da harkar addini kamar yadda yau duniya take kai, ba Najeriya kaɗai ba, duk duniya, da manyanmu da masu mulki na duniya na ƙasashen musulmi, duk ba harkar addini ne a gabansu ba. Ya za a yi kasuwanci, ya za a samar da kaza, ya za a yi ƙasa ta ci gaba ta hanyar kaza, ya za a yi kaza. Aka bar wasu 'yan tsiraru da harkar addini, talakawa kawai. Su ma talakawan sai wane da wane, watakila shi ma sai wanda kawai Allah ya kaddara harkarsa ce.
Na fata mun gani.
Na'am.
Yanzu ka ɗauki harkar da'awa da harkar addini da a hannun talaka take. Yanzu da a ce za a tafi musuluntar da maguzawa, a ga sarkin Kano a gaba da manyan masu kuɗin nan a gaba, eh, da gwamna, me kake zato abu zai kasance? Wallahi tallahi a sati duk maguzawan da na jihar Kano za su musulunta. Sun ya yi yawa sati guda. Akwai ba ma gujan da muka je gurin, sai ce shi ba zai musulunta ba sai ya ga malam wani da sarki wani. Aka je aka samu wannan mai sarautar, ya ce shi dai nan shi ne ba zai zo ba. Shi ma malam wanan da yake ya shahara, wallahi kin zuwa ne. Dan me zai tafi kawai akan wani zai musulunta? Ai ba Abuja za a ce ko ba gwamna ba ne ya kira. Wallahi ya ce yana so ya ga malam wani wanda ne daga cikin manya-manyan malam, kila in na faɗi sunansa kowa ya san shi. Ya ce in dai sai ya je zai musulunta, wallahi ba zai je. To kaga wannan ai ba daidai ba ne. Shi ba ma guje ba ruwansa, shi gani yake zuwan wa'annan girmama shi ne. A ce zai musulunta ya ga wani, ya ga wani, ina malam wani da yake ji a rediyo yana so a ta hannunsa zai bai musulunta. Eh? Da suka ji zuwa? Shi ya san me zai gaya Allah. Shi ya san me zai gaya. Kamar
Ko ya je zai iya
a wannan duk ba hujja ba ce. Ba hujja ba ce.
Ya je din man ya gani.
Yanzu ba mai kuɗi ne aka tafi da shi maka abin ne shi ba, duk suka bi shi kuma aka tafi mafi yawancin malaman. Kai ne talaka ne sa je? Ko kuma a masa sallar gane da Allah in kai ne ka mutu ayi ma, ai ba zai yi ba. Ai ma ana Allah ne ya rufa asiri.
Amin.
Saboda kamar yaya?
Ya sace shi ko?
Eh? Ya ce me?
Lokacin wa fara ɗauke mutane.
Ba a fara ɗauke
Mutane ya wai sai wani aka ɗauke shi. Wai sai wai baya son zuwa kuma aka sace na ce lokacin ma ba fara.
Allah Ubangiji ya shirya mu.
Amin.
Za mu tsaya akan arrahanu, ita ce jingina.
Allah ya saka da alkhairi.
Ana wai wani yana tambaya wai batun yaƙin biyayya.
Mutum
Ai batun yaƙin biyayya. Na kamar wai kakarar waya zai iya shiga.
Kakara.
Ta waya.
Menene matsalar kakara? Ba hannu da hannu ake yi ba?
Wai misali malam, kamar yadda aka ce shinkafa ko 'yan gwamnati ce da ta Hausa, tunda iri ɗaya jinsi ɗaya ne, babu tafaduli a tsakaninsu. To waya ce misali kamfani ɗaya, Tecno da Tecno, amma watakila wannan ta fi wannan tsada. To in aka tashi canja su, su ma haka mislan mislan ɗin ba wani tafaduli?
Ba.
Ba wani fifiko a tsakaninsu?
Ai da yake wa'annan ba abubuwa ba ne da su riba ba ta shiga su. Riba tana shiga harkar abinci ne, shi ne ake kira al'ajanasu riba hadis. Amma wayannan ba abu ne da riba ke shiga.
Na'am.
Sai dai kawai a kiyaye a yi hannu da hannu.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.